Bismillahir Rahmanir Rahim. To mu fara. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 21 ga watan Zulhijja ko? Hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1442, wanda ya daidai da 31 ga watan Julai, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2021. Bayan hutun sallah da aka tafi, gashi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake maishe mu don ci gaba da karatu kamar yadda an ka saba. An yi hutu, an yi sallar layya da sauran abubuwan da na biyo baya. Ibadodin da mun ka yi, Allah ya karɓa mana, da addu'o'in da mun ka yi duka, an yi ibadodi, an yi addu'o'i, muna fatar Allah ya karɓa mana. Mutane kamar yadda an ka saba, masu hali sun yi gwargwadon ƙoƙarinsu ga taimaka mu waɗanda ba su da zarafi, su ma Allah ya karɓa musu sadakokin da sun kai. To, kafin mu tai hutun sallah, kun san an dakantar da karatun littafin At-Targhib wa Tarhib. Ana warware wasu daga cikin shubuhohin Audu Jambiri. Wata tabbugomin tana cewa, tana tace kana cewa Abdul Jabbar, da ba Abdul Jabbar yake ba, Audu Jambiri yake. Yace na yarda. Yace domin abinda yasa ake ce mishi biri, abinda biri ya shahara da shi shine barna. Tace to ko cikin birai kuma jajjayen birai sun fi kowaɗanne irin nau'in birai barna, don haka maɓarnaci ne. Nace na yarda da wannan. Don haka sunansa Audu Jambiri. Allah shi ƙara, Allah shi ƙara wulakanta Audu Jambiri. To, mun dakantar da karatun At-Targhib gaba ɗai, an shiga cikin warwarar shubuhohin Abdu Jambiri. To yana ganin gwargwado dai duk yadda muke son ganin sa mun gane shi. Abinda addu'ar mu Allah ya ƙara. Kuma dama ba mu yi mamaki ba. Kuma abin bai zo mana ba zata ba. Hadisi ya tabbata. Hadisin Qudus. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Duk wanda yayi kiyayya da masoyina, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, to ina sanar da shi game da fada.
Ya shirya faɗa. Duk mai ƙiyayya da waliyin Allah, da wa yake faɗa? Da Allah Tabaraka wa Ta'ala. To ni ko na san in har Allah na da waliyai duniya, in ka cire annabawa, to manyan waliyan Allah su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wani waliyi duniya in ka cire annabawa da wali ta kasa ta yi girman ta sahabbai. To su ne an ka zare ma takobi tsirara na ci musu mutunci. Ba abin da ba a ce musu ba sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk wannan shegantakar wai da sunan kariya annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka in za ka ba annabi kariya, dole sai ka ci mutuncin sahabbansa waɗanda ya rayu tare da shi, sun ka yi imani da shi, sun ka taimaka mai ga wannan aikin da Allah ya azame shi. Don haka in za ka kariya ta yi, sai ka yanka musu ƙamna, sai ka zubar da mutuncinsu, ka yi musu tu'annati, ka yi musu jafa'i. An kira su maƙaryata, ba abin da ba a kira su ba. Wasunsu ma an kafirta su, irin Sayyidina Umar, shi gaba ɗaya an kafirta shi da wasu masu kama da su. Kaga Muawiya ɗan Abi Sufyan, an ka ce da za a bayyana halin Muawiya cikin mutane, ai kare cikin bola ya fi shi daraja. Kare cikin bola ya fi shi daraja. Nice to a bayyana. An ka bayyana, sai mu bayyana na ubanka kai ko, sai a jiya da mugun hali na Muawiya in har yana da shi da na ubanka da wanda ake yi gidan ko himuni. To haka dai abubuwa dai ga sunan cin zarafi. Su malaman addini magabata irin su Imamul Bukhari, su Imamu Muslim, su Ibn Taymiyyah, su ko magana su ba a yi. Tunda duk wanda ya ci mutuncin sahabbai ana mai magana Ibn Taymiyyah ko Imamul Bukhari. Ka gani, su waɗannan an maishe su da kasan shara. Papa Roma, na yi imani ga Audu Jambiri da mutanensa sun fi ganin ƙimar Papa Roma bisa ga Imamul Bukhari. Kuma wannan wai duk addini ne ake yi. Kwangila ce an ka ɗauko daga ƙasar Farisa, Iran, 'yan Shi'a. Tunda babban jagoransu Allah ya kama shi. Ya zagi sahabban manzon Allah, ya ci mutuncin sahabban manzon Allah, Allah ya ci mutuncinsa. Kowa ya ga yadda Allah ya wa Zakzaky ko? Madalla Zakzaky. Allah lokaci guda Allah ya lankwashe shi. Duk ba wani abu ba ne illa za taɓa waliyan Allah ne, sahabban manzon Allah. To maimakon ya zan darasi ga wayanda za su biyowa bayanai, shikenan tunda dai an lankwashe Zakzaky, an tabbatar da ila yawmil qiyamati Zakzaky da shikenan da awatai ta kare, bai kuma tasiri. Zakzaky irin yadda yake jin izza, yau gashi an bubbuge shi, an mai sai dujjal mai ijiya guda, an kare mai waya, an kare mai hannu, an nakasa shi, an zubo shi cikin baro, ya koma shara. Sojoji sun mai da Zakzaky shara. Allah ya saka musu da alkhairi, mun ji daɗin haka nan. To shine sai an ka kira wanga ashararu, mara imani, mara mutunci, mara hankali. Baya da imani, baya da mutunci, baya da hankali. Sai an kira shi, ya tafi can ƙasashen arna, ga hotanni ne nan an ɗauke shi hoto, har da tuta sun ka bashi. Tutar mecece? Tutar mecece an ka bashi? Ya zo ya watsa Shi'a. Don haka da ya zo, shi Zakzaky ɗan siyasa ne, sai ya fara da siyasa. Shi yasa kaga ai ya kai har wannan lokacin. Bai fara da hauka ba, amma da yake shi wannan dama mental ne, mahaukaci ne, mara shi mutunci, sai ya mai da abu iya shege da hauka. Ya manta da sunan garin su Kano. Me kirarin Kano? Kano ta Dabo tumbin giwa, ko da wace ka taho an fika. Ba ka aka cewa ba? Shikenan. Bai san akwai baradin da zakoki suna nan bai da shi ba. Daɗa an ka da ƙofa. Yau yana ina? Yau yana inda baya son zuwa. Kuma gashi Zakzaky ya saba ɗan gwagwarmaya ne. Suwa 'yan Shi'a na asali, wannan ba ɗan Shi'a na asali, shi Shi'a kuɗi ce kawai da son girma. Ba wai Shi'a ta aƙida ce Abdu Jambiri ke yi ba. Shi'a ce ta son abin duniya da son girma. Tun da manyan 'yan Shi'a sun jaye, Allah ya jaye su, ya lankwashe su, to bari ya zo sai ya ɗauki tuta. Sai a turo, ana turo mai kuɗi da can, yana rarraba ma yara wayannan da ka gani tare da shi, yana rarraba ma wasu jami'an tsaro makwaɗaita, yana rarraba ma jami'an gwamnati wayanda ba su san ciwon kansu ba. A zagi annabin ka sannan ba kuɗi don kana lalatacce ka karɓa. To haka dai, don haka shi kenan ko sai ya mai da abu iya shege, zagi babu wanda bai wa Malaman addini ba da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da hauka ta ta wuce wuri, don ya nuna hauka ta ta wuce wuri, shikenan kuma daga annabin sallallahu alaihi wasallam sai ya tuma ga, daga sahabban sai ya tuma ga annabin, shi ma ba a raga mishi ba. Duk wata kalma wadda ba ta da kyau, daidai da kafiran da sun kai zamani da annabi sun kai faɗa da shi sallallahu alaihi wasallam, irin su Abu Jahali, irin su Walid ibn al-Mughira, irin su As ibn Wa'il da masu kama da su, ba su faɗi miyagun kalmomin da Audu Jambiri ya faɗi dangane da janibin annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Da ɗai baka ji Abu Jahal ya jingina manzo Allah fasikanci ba. Da ɗai. Da ɗai baka ji Walid dan Mughira ya jingina manzo Allah fasikanci ba. Amma gashi Audu da sunan wai kariya tai, ya ce yayi fyaɗe, yawa mace fyaɗe. Ya jingina mai kwartanci. Ka diba kwarto kwarto. Kuma maimakon ya ce waɗannan kalmomi na ne ni da ke son cin zarafin manzo Allah, kuma sai ya ce a'a, wai cikin littafan malaman sunna suna rubuta haka nan. Ni wallahi wannan ƙarni ban taɓa ganin abin da ya shawa ba, kuma an kai cikin ruwan sai kuma ya ba da ma'ana kamar zaman da an kai da Audu Jambiri. Kuma Allah ya kama shi, sai ya ce hadisi na nan cikin Sahih Muslim, hadisi mai lamba kaza, ya ba da lambar hadisin, ya ce magana cewa manzon Allah yawa mace fyaɗe yana nan ciki. Da Allah ya tashi kama shi, maimakon da an haka mai takarda gobe da za a muƙabala ya ɗauki takarda ya tafi da ita. To Audu Jambiri, ka ce cikin Sahihu Muslim, sai ka ce kaga, sai ya ce a to ai littafai na suna gida, ban zo littafai, ni takarda kawai an ka bani, kun ba ai min bayani ba. To da Allah ya tashi kama shi yanke mishi kowane uzuri, sai an ka sa ya kwaso kanta ta duka ta littafai, littafi ya yi 500. Tun cikin dare ya tara su, wai burga aiki ce, an ka ɗaukai hoto ya yi zanne. Da gani ni ce wallahi wannan an gama da shi. Soja zai tafi wurin yaƙi ya bayyana makamai nai, ina ka taɓa ganin an yi haka nan? Ce wannan an gama da shi, kuma tsoro ya shiga. Safiya na wayewa sai ga hasashe na Allah ya tabbatar da shi ya zama gaskiya. Sai ga Audu Jambiri ya zo da littafai, ya ce kusan 500 ko? Sai da an ka ci ku bayan mota da an ka zo an ka zube mishi cikin ɗakin taro, ga kowa ga kowa. Sannan ga mutane, ga masu kyamara suna nunuwa, mu ma da ba mu zo ba yanzu ga yanin mun gani. To sai yara matasa sun ka tashi, Audu Jambiri, ka ce ciki ka jingina kwartanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ce kuma hadisi na nan cikin Sahih Muslim, hadisi mai lamba kaza da kaza da kaza, ba haka kace ba? Eh, to ga Muslim nan gaba gare ka, don Allah buɗe ka karanto mana hadisin inda Imamu Muslim ya kawo cewa manzon Allah yana kwartanci, buɗe. To lecture da ni awa 3 ita za a ce minti 10? A'a, to ai ba lecture an ka ce ka maimaita ba, ya kai Audu Jambiri. Inda an ka ce kwarto kwarto nan ga Muslim nun za ka nunawa. Wake son saurarin lecture ka? Inda kalmar da ka yi amfani da ita ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma kace tana nan cikin Sahih Muslim, ita an ka ce ka nuna. Minti nawa za a nuna wannan? Sannan duk duniya akwai hadisin da ba a iya karanta cikin minti 10? Wani hadisi na cikin Bukhari da Muslim a baya karanta cikin minti 10? Wane na? Babu shi. Babu lokaci. Shi yasa Allah ya gafarta ma Abdurrahman Shinkafi, ɗana. Eh? Ya fito da sabon karin magana. Yace sabuwar karin magana. Yace babu lokaci, an ce jahili ya buɗe littafi. Minti 10 ba su isa, an ce jahili ya buɗe littafi. Ni ko ina ganin ba haka ya kamata a ce ba. Ba jahili ya kamata ba, sai a ce babu lokaci, an ce maƙaryaci ya buɗe littafi. Aba jahili ba ne, maƙaryaci ne. Babu lokaci, an ce maƙaryaci ya buɗe littafi. An ce buɗe littafi, sunan wani ƙwaro, malam buɗe littafi. Buɗe littafi, nuna muna inda Imam Muslim ga hadisin, ga Muslim nan gaba gare, buɗe. Yana buɗuwa gare shi? Bai buɗuwa gare shi, don me? Ya sani cikin Muslim babu inda an ce haka nan. Kalmar nan duk duniya tun sanda Allah ya shimfiɗa ƙasa zuwa yau ila yawmina hadha ba wanda ya ƙirƙiro wannan kalma illa shi. Ya jingina ma annabi. Don haka littafin bai buɗuwa. Ka ci ka jingina kwartanci ga manzon Allah, kuma ka ci cikin littafin sunna, ga sunan gaba gare ka. Buɗe karanto mana inda an ka ce manzon Allah ya kwartanci, buɗe. Ka jingina abu kaza, ka ce cikin littafin mu ahli sunna, buɗe, ya buɗe.
Ya kasa buɗewa, shi yasa Allah ya gafarta ma Khadimul Islam. Wane ne Khadimul Islam? Ha, Gwamna Ganduje. Ganduje gandun aiki. Ruwa masu aiki sannu. Giwa na gwaggo. Allahu akbar. Allah shi wa Ganduje albarka. Har abada ba mu bari samu Ganduje albarka. Ganduje ya ce mu an daɗe ana ce muna hattara sa, hattara sa, hattara sa. Sai mun kai hattara, kawai sai an ka zo ɗan akuya. Ashe ba sa ba ne. Su Ganduje sun ɗauka sa ne. Ya ce kawai sai ga ɗan akuya. Eh? Sai muka tura shi mayanka muko. Me ma'anar wannan magana? Ana ce musu hattara sa, ana nuna musu ai Audu Jambiri wani hamshakin malami ne, kowa a duniya bai iya zama da shi. Ba haka yake wa kansa kirari ba? Ashe yasa Hausawa ke cewa yabon kai jahilci. Shi ke yaba kansa, maimakon ya bari malaman da sun kai rayuwa tare da shi su ce, "Eh, lalle Audu Jambiri ya kai." To shi ke yabon kansa. Ai duk duniya ba a iya zama da shi, ba wai waɗannan da na tafi cin rani Saudiya ba, daidai da sarkin shugaban malaman Saudiya Bin Baz bai iya zama da shi ba, haka ya ce ba, kuma ya rance. Yace kai ba Bin Baz ba, kakan Bin Baz Muhammadu dan Abdul Wahhab bai iya zama da shi. Ba kakan Bin Baz ba, ba kakan Bin Baz dan Abdul Wahhab ba, kakan dan Abdul Wahhab ma Ibn Taymiyyah bai iya zama da shi. Da Allah ya tashi wulaƙanta shi. Maimakon a sa mai warensa doktoci irinsa ko malamai, sai an ka ce, "Ha, wannan ai bai kai ba, bari a sa mai matasa, yara matasa. 'Yan bana bakwai." Sai an ka ɗebo shi yaro shekara 35, wanga a shekara 42, haka yara matasa. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Matasa. Sai ga Audu Jambiri, wanda kasan wanda ya haɗu kunama gumi, wanda kasan ana zuba, ni sau guda na ga mutum na gumi irin na Audu Jambiri. Ɓarawon nan da aka kama gidana kwanakin baya. Kwanakin baya yanzu ba a daɗe ba, ɓarawo ya shiga gidana. A'a, bari ya kai target yake ɗauka, sai mun kabbarta sallar isha'i, kawai sai ya zo ya shiga gidan. Ya yi tsammanin gidan buɗe yake. Sai ya shiga gefen yara, sai ya wa yara sata, ya ɗaukan ma yara kayayyaki. Sai ya tafiya ta. Ana gama sallar isha'i sun ka shiga sun ka ce lalle an yi musu sata, an ce kakku damu. Zai dawo kuma za a kama shi bi iznillahi. An yi 'yan kwanaki, tun da ya ji daɗi ya ɗauka kwanaki ya tafi, sai gashi addu'a ta kama shi. Bai da zato ba tsammani sai ya dawo. An kabbarta sallar isha'i. Bai san akwai yaro guda toilet ya shiga ya ɗahara ya alwala ba. Sai ɗaya ya faɗa cikin gida, yana jin mun kabbarta sallar isha'i nan sai ya faɗa cikin gida. Sai ya koma shiga gefen yaran. Ɗaki uku ne, falo na farko, falo na biyu, sannan haka ɗakin da yara suke. To, ya wuce falo na farko, ya wuce falo na biyu, yana zuwa ɗaki na uku inda yara suke, sai ga yaro ya ƙala alwala da cikin toilet ya fito. Sai sun kai arba, sai ga mutum from nowhere. Ya ce mai lahiya, sai ya ce wani ya zo biɗa. Wane ne? Sai ya ambaci suna ne, wani mutumin banza shi ya zo biɗa gidana. Inda ma ya ce wani mutumin ya bi sun ka aje, ya ce zai zo da ya bi ɗan uwa, ɗan uwa na da shi ya zo biɗa. Sai ce mutumin banza, me ya haɗa da mutanen banza? Kuma cikin gidana. Kun ba regawa ya ba, ɗaki biyu ya wuce, cikin na uku an kama shi. An kama shi ko ba a kama shi ba? Shi kenan sai an ka sawo shi gaba, ya ce to na a gida ne balle ka zo nema ne? Ya ce a'a, yana zuwa karatu inda mallam. Ya ce to in aka zo karatu na aka karatun. Sai karatu yake zuwa inda nake. Kuma da yaushe muke karatu? Duk karatunmu ƙarfe 5 ne zuwa 6. Ba karatun da muke yi bayan magariba yanzu, duka mun mai da karatun mu 5 zuwa 6. To shi kuma ana sallar isha'i yanzu. Wani mutumin banza ya zo nema cikin gida. Sai an ka sawo shi gaba. To daɗa sai matasa sun ka taso. Daga mai icce sai mai mi an ka ɗauko makamai. To da Allah ya tsare shi, sai ga ST shi ko zai tafi masallaci. Sai ST ya amshe shi. Ya sa shi gaba an ka zo nan muna sallar isha'i. Mun ƙara sallar isha'i. Ni ko da ni wayoyo mutum ya yi sharaf da zuha. Wanda kasa ana zuba mai ruwa ga jiki, haka zufa ke fita ga jiki. To shi ɗaya ni gana zufa, ɓarawon nan ɗai da aka kama, shi ɗaya ni gana zufa irin zufar da Audu Jambiri ke yi. Ce ba Allah lafiya?
An ka ce cikin gidanka an kama. Ni ce me kai gidana kuma, gidan almajiri? Ya ce wani ya zo nema. Wane ne? Sai ya ambaci sunan wani mutumin banza. Ni ce nan ne gidansa? Ya ce a'a. Baka san ko gidan wa ba ne? Ya ce ya san. Gidan wane ne? Ya ce gidanka ne. Ni ce o ka san ni kenan? Ya ce eh. Ni ce to tare muke da shi, shi ma yana da mata cikin gidan ko yana da kaya cikin gidan halan da zaka zo nema ne? Ya ce a yana da zuwa karatu. Ni ce okay, ka taɓa iska mai wurin karatu? Ya ce in ce tsakaninka da Allah ne inda ka shiga na aka karatu? Ya ce a zuwa ya yi zuwa malala fesuwa ɗaya ce na ake karatu inda ka shiga. Ga inda muke karatu nan, ga inda makaranta take nan. To me kai ka ɗaki ɗaya, ɗaki biyu, har ɗaki na uku zuwa neman wani? Ni ce kai ne ka zo kwanakin baya kai mai yara sata? A wallahi ba ni. Ni ce ba kai ba ne, wane ne? Adama na ce mu za ka dawo kuma za a kama ka. Don haka wannan gidan Bello ya bane, kai baka san haɗarin da aka shiga gidan Bello, baka san bindiga gare ni ba. Ko da yake baka zo da daddare ba, ka kwatanta muna sallar isha'i sai ka shiga kai ko kai sata. Ka yi ta kwanaki yan ƙyale ka shi ne kan dawo. To haka dai mun kai diraba da shi. Ne mai nasiha, ni ce to wannan sana'ar da kake yi ba ta ƙwarai, don kallon yara, ga yaran nan sun kewaye shi da makamai, jira ɗaya suka ba da umarni. Ni ce mai ka ji tsoron Allah, kana da iyali? Ya ce yana da mata da 'ya'ya uku. Ni ce yanzu yaran nan 'yan an haƙyale su kashe ka za su yi matutus. Ka bar ma ɗiyanka abin faɗi a ce wurin sata an kashe ubansu. Ni mai nasiha ce don Allah ka ji tsoron Allah ka sake sana'a, wannan ba sana'a ba ce. Ya ce to, ni ce to bina inda nake ganin ka tashi. Yadda da sauri. Malla a bari mu ɗin ce ko ka kowa ya taɓa kowa ya ƙyale shi. To ni ɓarawon nan ɗaya da an haka mo gida na an haka wa mini shi ɗaya ni ga yana zuwa irin zuwan da Audu Jambiri ke yi. Ka diba ɗaki mai AC irin nan fa, ga AC mun kunna ko? Ka diba ga kwamishinan addini waɗanda na hau kaya, ga mataimakin kwamishinan 'yan sanda, ga jami'an gwamnati waɗanda na ci kaya sun sha shayi mai kauri da masa kwai, su ya kamata su yi zuwa ko? Sannan ga mallamai can gefe, ga 'yan jarida, ba mai shawar zuwa illa Audu Jambiri. Audu Jambiri, mi kace hake zuwa haka? Amanar manzon Allah ya ce, don haka dole ya zufa, dole ya yi gumi, bala'i yake ciki nai, kuma wallahi wannan farawa ce. Wallahi har ƙarshen rayuwa ta bai sake ganin alkhairi. Sannan in ya zo lahira, in dai ba ya tuba ba, in ya zo lahira kuma ya iskan ma uwa uba. Duk abin da zai gani nan duniya so mataɓe ne. Manzon Allah fa, ka ci mutuncin manzon Allah don an ba kuɗi. Kawai don an ba kuɗi, kuɗi. Ji bushewar zuciya ta wannan mutumin. To ba ma shi addaban mamaki ba, kuma ka ji wasu na kariyarsa. Ko saboda zumunta ta jini, wasu ƴan uwan suna kariyarsa, ai bai ci mutuncin manzon Allah ba. Yanzu kai da kace bai ci mutuncin manzon Allah, ƴan an ce mu ubanka kwarto, ubanka, kada mu tai nesa, a ce ubanka yayi kwartanci, yawa wata mace kwartanci, ubanka ya kama hannun wata mace ya tai cikin kwarkwada ya sadu da ita, yayi mata fyaɗe. Don Allah an ci mutuncin ko ba a ci mutuncin ka ba? To haka cewa kun bai ci mutuncin manzon Allah ba, don kana munafiki maras imani. Don haka jama'a kun dai ga yadda a takaya ko shikenan sai ga Audu Jambiri ya ƙare lalace. Buɗe littafi karanta, ya ce babu lokaci. To wallahi ba minti 10 ba, ba ma awa 3 ne ya lecture ba, wallahi da za ka ba shi shekara 3 ba inda zai nuna maka inda waɗannan kalmomi da ya jingina manzon Allah, ba wani littafi da zai nuna maka littafi na sunna inda an ka ce, inda an ka jingina waɗannan kalmomi ga annabi. Ƙarya yake yi. Sai ya so ya mai da abu shiririta. Ba ma guje da an ka ce ka kira annabi ba ma guje, buɗe mana littafi, gwada mana littafin da an kira annabi ba ma guje. To ai kalmar ba ma guje, yanzu cikin ku nan, duk taron ku nan, in an ka ce ku haɗu ba ma guje da larabci, ba wanda ya sani in ba ni ba, sai in ni na faɗa. Abin da ya so wai a koma maganar larabci, a koma ya sai a bar wannan. Bai san waɗannan zakoki ba ne, shiryayyu ne. Abin da ya so kenan. Ai in ba ni ba, wai in ba shi ba, ba wanda ya san ba annabi ba ma guje da larabci. To sanin ba ma guje ilimi ne jama'a? Kalmar bala ma guje ka santa larabci ilimi ne. Me amfanin sanin kalmar ba ma guje da larabci?
Shi abin da ya so ya jaya hankalinsu, a bar maganar hadisan, a bar maganar kacaɓa, a bar maganar jafa'in da yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai a koma gardamar larabci. Ai kalmar kaza abba ma guje ba ita bace, ai kalmar kaza ce, shikenan sai a canye lokaci. Bai san an riga an shiryo mishi ba. To waɗannan yara fa kenan. Eh? Don Allah, bayan an ƙare muƙabala, Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ya yi ɗarwaya, kun saurari ɗarwayat? To duk wanda bai saurara ba, ina roƙo ne don Allah ku tai ku saurari ɗarwayar da Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ya yi. Ku jiya yanzu waɗancan yaran in sun sa Abdul Jabbar, ku ji ilimi tatacce, zube ban ƙwarya, in sun sa Abdul Jabbar zufa da Sani Umar Rijiyar Lemo an kaɗa shi, ai suƙewa zai yi. Mutuwa zai yi, in dai waɗanga yara sun taddan ma da hankali kayi zufa, kamar wanda ya haɗi kunama. Don Allah ku saurari ɗarwayar da Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ya yi. Ko duk wanda bai saurare ta ba, ya zo ya saurara, wanda ma ya saurara ya sake saurarawa. Bayan Dr. Sani Umar ya yi ɗarwaya ta farko, daɗa sai almajirin Dr. Sani kuma ya zo ya ɗarwaya ta biyu, shine Sheikh Alƙasim Hotoro. Kun saurari ɗarwaya ta biyu ta Sheikh Alƙasim Hotoro? To duk wanda bai saurara bai je ya saurara. In ba ku da ita tana nan, an duk nasa a sa su ga group ɗin Bello Yabo Da'awa group duka. Wanda a cikin group ya buɗe. In ma ba ku da, ku zo inda Abdulrahman sai ya ba ku. Ɗarwaya ta farko da ta biyu. Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo shi ya ɗarwaya ta farko ko? Ɗarwaya take? Eh? Ɗarwaya ko? Ɗarwaya, eh. Wato, me ma'anar ɗarwaya? Ka san in an kai wanki, an wanke da sabulu ko omo, ba sai a zo a ɗarwaye ba? Yawwa, to matasa, su Sheikh Kabiru Bashir Abdulhamid Hayaƙi Fidda na Kogo, su Dr. Rabi'u Rijiyar Lemo, ƙanin shi Dr. Sani, su Sheikh Abubakar Maɗatai, Sheikh Mas'ud Hotoro, su sun ka zo sun kawa Audu Jambiri wankin babban bargo. Sun yi mai wankin babban bargo. Dr. Sani Umar sai ya zo ya ɗarwaye. Sheikh Alƙasim Hotoro ya zo ya da ɗarwayewa. Don haka yanzu an gama da Audu Jambiri. Duk wanda bai saurari ɗarwayar Dr. Sani Rijiyar Lemo da ta Sheikh Alƙasim Hotoro ba, to ya yi ƙoƙari ya samu su ya saurara. Kusan da cewa ahli sunna sun wa Audu Jambiri adalci haɗa shi da waɗannan matasan. Don da an haɗa shi da gumaguman, in Allah ya so baya hitowa ɗakin nan, da gawa ce za a ɗaukowa, suƙewa zai yi. Muna roƙonka Allah, duk inda nasiha take Allah kakka sada ta ga Audu Jambiri. Bala'in da ya gani ranar Asibit ɗin nan yayi zufa, Allah ka ƙaddari ya ci gaba da zuwa har ƙarshen rayuwa ta yi. Allah ka sa kai ya sake ganin alkhairi. Duk masu ba da kariya ga Audu Jambiri, Allah ka taddan musu da nasu bala'o'in da zai shagaltar su daga kariyarsa. Manzon Allah ya ci mutunci, ya ci mutuncin manzon Allah, ya ci mutuncin sahabbai, amma ga wasu marasa imani, marasa mutunci, marasa hankali, wai suna kariya wanda ya ci mutuncin manzon Allah. Allah ka taddan musu da nasu bala'i. Allah ka taddan musu da nasu bala'o'i wa'yan za su shagaltar da su daga kariyar wancan zindiki. Sannan wannan zindiki Allah ka sa wannan ita ce ƙarshensa. Da shi da da'awarsa ta zindiƙanci, ta kafirci, kafiri zindiki, Allah ka karya shi, ka karya da'awarsa. Allah mun gode ma akan nasarar da ka bayar. To mun yi ma gwamnati da jami'an gwamnati addu'a da 'yan jarida da jami'an tsaro waɗanda sun ka abin ga ko? Amma ba mu yi ma malaman addini addu'a ta musamman ba. To ya kamata a yi musu addu'a ta musamman. Ya Allah, waɗannan zakoka da sun ka fatattaki wannan kare, kare ya kamata a kira shi ko aladai? Aladai, don gara kare da aladai ko? Don akwai nau'ukan karnukan da an yadda a riƙa, amma ba wani nau'in aladen da an ka yadda a riƙa. To wannan aladen, ya Allah, waɗannan zakokan matasan da Dr. Rabi'u Rijiyar Lemo, Dr. Kabiru Bashir Abdulhamid Hayaƙi Fidda na Kogo. Jama'a, an fito da na Kogon ko ba a fito da shi ba? Babban kwamarcin ya fito, don haka sauran 'yan jariran da a can wannan ba su da matsala, za su fito don kansu. Eh? Sannan da Sheikh Abubakar Maɗatai da Sheikh Mas'ud Hotoro, Allah, waɗannan bayi naka kafi mu sanin irin ƙoƙarin da sun kai wurin kariyar mutuncin manzonka, da kariyar mutuncin sahabban annabinka, da kariyar mutuncin sunnar annabinka. Allah ka kare su daga kowane irin sharri. Allah, irin ƙoƙarin da sun kai, Allah ka saka musu da gidan aljanna, kuma ko aljanna ta Firdausul A'la.
Allah ka sa sakamakon su ya zan aljanna firdaus. Allah muna roƙonka duk bukatocinsu na duniya manya da ƙanana, Allah ka biya san musu. Allah ka ci gaba da ƙara musu, Allah ka ƙara musu ilimi, ka ƙara musu basira, ka ƙara musu hikimomi, ka ƙara musu jimriya da jajircewa ga fatattaka duk wata bid'a da ta tunkaro, ka ƙara musu jimriya da jarunta na ba da kariya ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko ba ga Audu Jambiri ba, duk wani irin Audu Jambiri zai tasowa, Allah ka taimaka musu su murƙushe shi yadda sun ka murƙushe wannan Audu Jambiri. Allah ka shiryar da su, Allah ka shiryar da mu da zuri'arsu, Allah ka sa musu albarka, ka sa mu zuri'arsu albarka. Allah ka ci gaba da ɗaukaka darajojinsu, ko yanzu darajarsu ta ɗaukaka, Allah ka ci gaba da ɗaukaka darajojinsu duniya da lahira. Allah ka biya su da gidan aljanna. Sauran malamai ba su ɗaya ne ya ƙoƙari ba, akwai manyan malamai waɗanda na sa hannu. Allah ka fi mu sani duk malaman na duk wanda ya sa hannu ga ganin cewa muƙabalar ga ta yiwu da ba da tashi gudunmuwa ta kowace hanya ce, malaman na Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ka kare su, ka kare mutuncinsu kamar yadda sun kare mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Allah ka ci gaba da taimakon su, Allah ka shirye shi mu gaba ɗai. Muna roƙon Allah mu ma Allah ka taimaka muna, duk mun ba da gudunmuwa aiko dan nan na yi ta jiha missiles kuma sun yi amfani. Alhamdulillah, shi ma Bello ya bi, Allah ya saka mishi da alkhairi. Ba ni kamun kafa ga goggo ba, nace goggo ta ba mana dattijo na yamance, tace kajiya kaji magana hatta kai Sakkwato, wallahi ta hoka sa lalurar nan mu zauna lafiya. An zauna lafiya ko ba a zauna ba? Ka gani an zauna, eh an zauna ko? To Allah ya shiryar da mu. Madalla. To kun ga haka ake wa sanda duk bid'a ta taso haka a yi mata taron dangi a murƙushe ta. Ana cewa wai an taron mai, kware ba a taron mai, dole a taron mishi, ai shi ma ba shi ɗaya yake ba, ko shi kaɗai yake? Madalla. To yanzu ina ƴan yaran nan, ina Aminu? Aminu ɗan Sakkwato wanda ya bugo mini waya, ina yake? Ina yake wai? Yana ina? To mun ba shi lokaci ya tuba, in ba haka ba Sakkwato dai ce. Ina akwai wani ɗan Daudu nan Sakkwato, ɗan Daudu mai rawani, ɗan Daudu mai rawani. Wani na gani cikin abin ga yana illa ko Ibn Taymiyyah ya tace, a wanga shege yarinya fa. An ka ce ai dan Sakkwato, nace a Sakkwato ai ba mu da ƴan Daudu, ai na fatattake su tun wancan lokaci. An ka ce dan nace Sakkwato yanzu akwai raguwar ɗan Daudu kuma har ya naɗa rawani, ɗan Daudu mai rawani. Don haka jama'a, ina ɗan Daudu mai rawani mai cewa in ya zauna da Ibn Taymiyyah sai ya yi fitsari? Ɗan Daudu mai rawani, mun baka lokaci ka tuba, in ba haka ba ka sani Sakkwato ce, ka sani Sakkwato ce. Sunnonin manzon Allah kun haƙaryata, don haka matsayin kafirai kuke, ku tuba, ku bayyanar da tubarku. In ba haka ba ina tabbata muku cewa Sakkwato ce. Don haka ɗan Daudu mai rawani ka tuba. Haka Aminu ƙanin karuwai, kai ma ka tuba. Aminu ƙanin karuwai duk yanne ne mata karuwai ne, sai sun te sun yi fajirci a zo a sai abinci a ci a gidansu da shi da ubanai. Maimakon yawa uba ne gaban ido ne ga 'ya'ya ne sun zan karuwai, suna karuwanci cikin gari, bai yi musu magana. Wai amma shi annan da ke cin abincin karuwai, eh wai shi zai wa Imam Bukhari gyara. Ubanka ya kamata kawa gyara, ga ɗaya ne na sun lalace gaban ido ne ya kasa yi musu magana. Da annabi da Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko annabi, wani umarni ya bashi, yace wa anzir ashiratakal aqrabin, kai gargaɗi ga danginka mafi kurkusa. Don haka da na kusa aka fara, ya kai Aminu, farawa ubanka gyara, gyara mai, ga ɗiya ne nan sun lalace mai sun zan karuwai, su da karuwanci gaba gari bai hana su ba. Kafin ka taiwa Imamul Bukhari, wanda ko hanya bata hada ku da Imamul Bukhari, kayan ka wa Imamul Bukhari gyara, ima ubanka gyara. Aminu kanin karuwai kenan. To don haka ana ina kanin karuwai, kana ga wani hannu ka tuba koko har yanzu kana nan cikin kogon? Don baradin sunna suna nan ga gari. Don haka ɗan Daudu, ban koma jin ɗuriyar ɗan Daudu ba jama'a, ɗan Daudu mai rawani. Jama'a, in ba Sakkwato ba da ɗan Daudu mai rawani. Ɗan Daudu ya ɗaura yana ce a don yana kira Asadu Sunna ya to su yi muƙabala.
Ya rantse da Allah ko shi ma sai ya ɗauki irin cika bakin da mai gida ne kai. Ya rantse da Allah ko Ibn Taymiyyah in sun ka zanna da sai Ibn Taymiyyah ya yi tsari. Man cewa ni in ce a lalaba muna wandon Abdul Jabbar, wai ko bai yi tsari ba. Wannan mata ne ɗaya za su babu labari. Idan ku diba mana ku mata ne wanda ya cire wando babu sanyi ga wandon nan. Eh? To, ai suna ganewa. Da ya koma gida ba canzawa zai yi ba, sai su ga wando sharaf. In kun ga wando ne sharaf, ku ba mu labari sai mu faɗi. Yayi hashi ashe ba zo haɗe ba har da hitsari. Allah ka shiryar da mu. Ya Allah, duk mai cin mutuncin manzon Allah, Allah ka ci mutuncinsa. Duk mai cin mutuncin sahabban manzon Allah, Allah ka ci mutuncinsa. Duk mai suka ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ka soke lamarinsa. Allah, mun ga yadda kawwa Audu Jambiri, alhamdulillah, Allah mun gode ma. Duk wani ja'iri Allah ka yi mishi haka nan. Duk wani ja'iri, mun ga yadda kallon kwashi Zakzaky, kallon kwashi Audu Jambiri. Allah ka sa ƙarshen Zakzaky ya fi na Audu Jambiri kyawu. Don shegantaka Audu Jambiri, ai Zakzaky bai koyi irin ta ba. Don shi Zakzaky iyakarsa ga sahabbai ya tsaya, bai taɓa taɓa Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Amma shi wannan la'anan nan har Annabi bai raga ma ba. Kuma ka ji wani munafiki dan uwansa yana kariyarsa, wai bai soki manzon Allah ba. To tunda bai soki manzon Allah ba, zo ka kare shi. Duk mai iya kare Audu Jambiri ya zo ya fito. Hayaki na nan, hayaki fidda na kogo. To daga cikin albarkat hayaki fidda na kogo, Sheikh Bashir Kabir Bashir Abdul Hamid, ga wani littafi da zafi nai, Al-Anwarul Kashifa li Abatil Muqaddimatil Azifa. Al-Anwaru, me ma'ana al-anwar? Jam'i ne na nurun. Me ma'anar nur? Haske. Al-anwar kenan sai a fassara shi kaka. Haskai kai, jam'i na haske. Al-kashifa, kashfi, kowa ya san kashfi, kashafa. Al'anwarul kashifa, haskai kai masu kwarewa, li'abatil, ga ƙarairayin Muqaddimatul Azifa. Muqaddimatul Azifa, Audu Jambiri ya rubuta littafi juz'i 2 ya same Muqaddimatul Azifa. Babu komi ciki illa zagin sahabban manzon Allah da lalata hadisan manzon Allah da sauran ashararanci da zagin Ibn Taymiyyah da sauran malamai na sunna. To ƙarairayin da yayi, ya ce cikin littafin nan ɗai, wannan shine aljuz'ul awwal, juz'ul thani yana kan hanya zai fito shi ma insha Allah ta'ala. Cikin wannan ɗai, lokacin da aka kaddamar da shi gab da sallar layya can Kano, an kaddamar da shi kwanakin baya kafin a yi sallah. Yace ya fitar da ƙarairayan Abdul Jabbar waɗanda ya cikin Muqaddimatul Azifa ƙarya 53. 53 ne ko 51 cikin wannan littafi. Don haka a takaici dai raddi ne dangane da ƙarairayen da Abdul Jabbar da Audu Jambiri ke yi. Don haka yana da kyau kowane ɗalibin ilimi ya ya mallaki wannan littafi. Yana da kyau. Wannan juz'ul awwal ne, juz'ul thani kamar yadda nace muku zai fito insha Allah ta'ala. Ko? To kaga akwai buƙatar a samu kuɗi domin yadda juz'ul awwal ya ga hasken safiya, shi ma juz'ul thani ya fito. Ɗaliban ilimi domin su samu abin da za su walwala shubuhohi, ba na fara ba. To ga abin da zai taimaka ma ɗaliban ilimi walwala shubuhohin Abdul Jabbar. Don ba za a rasa su ba, ko an kashe ko an gama da Abdul Jabbar dai akwai sauran 'yan Shi'a da sauran gugubin 'yan kogo. Eh? To yadda za a walwala shubuhohinsu, wannan littafi zai taimaka ma ɗaliban ilimi. Yana da kyau ɗaliban ilimi an samu wannan littafin kuɗi 2,500. Ba tallace muke yi cikin masallaci ba, sanarwa ce kawai. In bancin wannan ma ni ban da riƙe da kowane, wannan shi ya aiko min shi, nawa kwafi ne. Ya aiko min shi fi sabilillahi. Kwafi uku ya aiko min. Yanni guda, Malam Bashir dan fili guda, Imam Nura na Ta'ala Hausari guda. Haka na ba su, kowannensu na ba shi nashi, wannan nawa kwafi ne. Don haka wanda ke so to yayi ƙoƙari, akwai lambar sa sai a buga mishi a san hanyar da za a bi a tura mai kuɗi ya tura littafan. Ɗaliban ilimi, sannan waɗanda ke yi fi sabilillahi, philanthropist, masu taimako fi sabilillahi, su ma kun san ɗaliban ilimi mafi yawa almajirai ne, ba kuɗi gare su ba. Sai a samu wani bawan Allah ya sai kwafi 100 ya raba mu ɗaliban ilimi don ya yi tarayya da su, su su karanta, shi kuma shi ya sayi.
Yadda duk Allah ya ba su lada irin kariyar da za su wa sunnar Annabi da hadisan manzon Allah da sahabban manzon Allah, haka nan shi ma Allah zai ba shi lada. Ina fatar kun fahimta. Don haka ɗaliban ilimi ku te wanda kun ka san yana iya sayan littafai ya raba fi sabilillah, ku faɗa mishi. Littafi ya fito raddi ga Abdul Jabbar rubuce. In can daure da baki ake, to yanzu ga littafi. Hujjojin Abdul, duk shubuhohin Abdul Jabbar yanzu kaga an huta da warwarar shubuhohin ko? Shi yasa ni ga yanzu ai tun da littafi na farko ya fara hitowa kuma na biyu na nan bisa ya insha Allah, to yanzu ba sai mun ci gaba da warwara ba, sai mu dawo ma karatun mu kawai. Duk mai son warware shubuhohin da Abdul Jabbar ya watsa cikin mutane, to ga inda an ka warware su. Allah ya saka mishi da alkhairi, kuma wannan littafi Allah ya sa mai albarka, Allah ya amfanar da shi, ya amfanar da al'ummar musulmi gaba ɗaya da shi. Madalla. To mu ga karatu. To ina mun ka aje ga karatu at-targhib wa tarhib? Kun fito da littafin? Shi wanda ya rubuta sanarwa jiya abbai kyauta ba. Nace jiya babu tafsiri amma ga yau za a yi, sai ya rubuta ɗaya babu tafsiri ya bari haka nan saboda balidanci. Eh? Kaga inda an faɗa ma mutane cewa jiya ba a samun yin tafi amma yau za a kowa ya fito da at-targhib irin saƙon da na ba su, haka ne ba da saƙon, amma sai ya nuna ɗaya jiya uzuri ya kama ba a yin tafsiri sai ya ƙyale. To Allah ya shiryar da mu. To ni dai na fito da nawa. Tun da gashi ana ɗauka ina ganin sai mu ci gaba ko? To kuma ga wasu sun fito da nasu sai dai ba su da yawa. To dai yanzu dai warware shubha Abdul Jabbar mun ƙare. Ba an ƙare warware shubha ba, yanzu mun samu warwara rubuce. Don haka yanzu za mu dawo makaratun mu insha Allah ta'ala. Duk mai son ganin cikon bayani kuma to ga littafi 2500. To mun tsaya hadisin Thauban ko? Muna cikin kitabu dhikri wa du'a'i na at-targhib wa tarhib. Kitabu dhikri wa du'a. Muna cikin babi na at-targhib fil ikthar min dhikrillah sirran wa jaharan. Kwadaitarwa ga ambaton Allah mai girma da buwaya bayyane da ɓoye. Ciki ne muke ko? Mun tsaya hadisin Thauban, yau da yarda Allah za mu tashi hadisin Abdullahi dan Abbas. Yace wa annabna Abbas radiyallahu anhuma annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala arba'un man utiyahunna faqad utiya khairadud dunya wal akhirah, qalban shakiran wa lisanan zakiran wa badanan alal bala'i sabiran wa zawjatan la tabghihi khawnan fi nafsiha wa malihi. Rawahu Tabarani bi isnadin jayyidin. Hadisin mu na gaba mai nuna falalar ambaton Allah da zikirin Allah, ya ce an karɓi wannan hadisin daga Abdullahi dan Abbas, yarda Allah tabbata gare su. Annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, cewa annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, arba'un, abubuwa huɗu, man utiyahunna, duk wanda anka baiwa su, faqad utiya khairadud dunya wal akhirah, hakika an bashi alkhairin duniya da lahira. Allahu akbar. Allah ka ba musu. Abubuwa huɗu duk wanda anka baiwa su to an bashi alkhairin duniya da lahira. Dami dami. Na farko ya ce kalban shakiran, zuciya mai gode ma Allah. Duk wanda anka ba zuciya mai godiyar Allah, ba zuciya mai hadama ba. Kun san akwai zuciya mai hadama ko? Wadda komi ka bata bata godewa. To duk wanda anka ba zuciya mai godiyar Allah, walisanan zakiran, da kuma harshe mai yawan ambaton Allah, shine mahallin shahidin mu. Muna cikin kitabuz zikiri ko? An ka bashi harshe mai yawan ambaton Allah, wa badanan alal bala'i sabiran, an ka bashi jiki mai hankuri akan bala'i. Jiki ba ana haɗuwa da bala'o'i ba, jarabawoyi waɗanda Allah ke kawowa. Wani sababbi bala'in sai kaga ya kasa hankuri ya ridda. Eh? Ko ya bar sunna ya koma bid'a, ya kasa hankuri. To a ba mutum jiki kuma mai ɗaukar mai hankuri ga bala'o'i, jarabawar da Allah ka kawowa, daɗa rashin lafiya ce, ko wata musiba ce, ko yunwa ce, ko fari ne, ko rashin zaman lafiya, duk dai abin da yake musiba, kamar halin da 'yan Najeriya suke ciki, musamman arewacin Najeriya. Allah shi kawo mana sauƙi. Wa badanan alal bala'i sabiran, da kuma jiki wanda yake mai hankuri ne akan bala'i. Wa zaujatan, da kuma mata, a bashi mata, la tabghihi, wadda bata neman sa khawnan akan ha'inci, Fi nafsiha, ga kanta, wa malihi, da dukiyarsa. Allah ya baka mata wadda ba ta neman ha'inci gare ka, ba ta ha'intar ka, ma'ana ba ta ha'intar ka ga kanta da kuma dukiyarka. Me ma'anar wannan? Wasu mata ga su da aure, amma suna neman maza. Sun ha'inci mazansu ko ba su ha'inci mazansu ba? Sun ha'inci mazansu. Ga ta da miji, amma tana da boyfriends. In mutum guda, wata ba ma boyfriend guda gare ta ba. Kaga wannan ha'inci ya shiga. To yana daga duk wanda an ka ba waɗannan abubuwa guda huɗu, an ba shi alherin duniya da lahira. Na hudun shine a ba shi mata wadda ba ta neman ha'inci gare shi, ba ta ha'intarsa, fi nafsiha, ga ainihin kanta. Ba ta hulɗa da wasu maza bayan tana gidanai, wa malihi, haka ba ta ha'intarsa ga dukiyarsa. Don ta ga baya nan ya tafi unguwa ko ya tafi ofis, ta kama bazaran mai da dukiya, ba ta yi. To duk an hadisin ya ce duk wanda an ka ba waɗannan abubuwan guda huɗu, to an ba shi alkhairin duniya da lahira. Sai ya ce rawahu Dabrani. Imamu Dabrani ya ruwaito wannan hadisin bi isnadin jayyidin, da isnadi mai kyau. Yaya za a yi yayi kyawu bayan cikin isnadin akwai wani nan da ake kira Mu'ammal ibn Isma'il? Mu'ammal ibn Isma'il ɗin nan sayyi'ul hifdh ne. To hadisi cikin isnadin da sayyi'ul hifdh ya za a iya yi kyau? To akan wannan Mu'ammal ibn Isma'il an ka ce wannan hadisi hadisi ne da'ifi. Muna tare? Don haka wannan hadisin bai inganta ba. Amma da ya inganta, da me yake karantar da mu? Yana nuna muna muhimmancin Allah ya ba bawa waɗannan abubuwan guda huɗu. Na farko shine a bashi zuciya mai godiyar Allah. Hadisi ya tabbata. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Laysal gina an kathratil ardi, walakinnal gina ginan nafs." Wadata ba yawan tara kayayyakin duniya ba, ga ka da gidaje, ga ka da gonaki, ga ka da fulote, ga kamfunna, ga kaza, ga kaddarori, ba tara waɗannan, yawan tara waɗannan ba shine wadata ba. Annabi ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Walakinnal gina," sai dai abin da an wadata, ginan nafsi, wadatar zuci. A baka wadatar zuci. Me wadatar zuci? Dan kaɗan ɗin da Allah ya ba haka ji ya wadatar da kai. Ka gode ma Allah a kansa. Wanda bai da wadatar zuci, da za ka game duk dukiyar da a Sokoto ka bashi, har yanzu bai wadata ba. Eh? Ka gani? To shine kalban shakiran, zuciya mai godiyar Allah. Alƙawari ne na Ubangiji. Sadda duk ni muku ni'ima ya ku bayina, kun ka gode, zan ƙara muku. Haka ko ba haka yake ba? Allah ya ce, "La in shakartum la azidannakum." Wallahi in kun ka gode zan ƙara muku. Kowace irin ni'ima, ta duniya ce ko ta addini, Allah ya yi muku. Kun ka gode ma Allah. Allah mun gode akan wannan ni'imar. Allah ya ce zan ƙara muku. To a ba mutum zuciya mai yawan godiyar Allah, kullun cikin godiyar Allah yake, ba cikin kuka ba. Kullun kuka, kullun kuka, haka zan ɗan kuka. Eh? Abinda ake so ga bawa ya zama mai godiyar Allah. Duk halin da kake ciki kace alhamdulillah, Allah mun gode maka akan wannan hali. Yanzu bari mu ɗauka halin da mutanen Najeriya suke ciki, halin da 'yan Najeriya suke ciki, musamman mutanen arewacin Najeriya nan wajajenmu. Muna cikin halin jin daɗi? Ba mu cikin halin jin daɗi, amma kuma ai gwargwado sai mu gode ma Allah, mun ɗara wasu. Yanzu ga munan Sakkwato, sai dai ka ce talauci ko rashin kaza ko rashin kaza, amma kuma muna cikin kwanciyar hankali gwargwadon hali. Eh? Kana haɗa mu da dare, da dare yayi mutane ba su kwana, an kama sintiri kenan ana halba bindigogi saboda korar barayi. Nan in kai to kana jin hansari kamar an yanke sa. Ƙato na minshari. In yana tunanin wani ya kawo mai farmaki yana kwana har da minshari. Kaga sai mu gode ma Allah. In dai don shinkafa ta yi tsada, tabbas shinkafa ta yi tsada. Amma kuma akwai wanda yunwa ta kashe har yau. Allah bai hore, bai hana mun abin da mun ka sai shinkafa nan mai tsada. Mu gode ma Allah. Allah ka ci gaba da horewa. Abu kaza yayi tsada, man gyaɗa yayi tsada. Kaza tumaturi yayi tsada, ko itace sun yi tsada, gawayi da ake dafa abinci yayi tsada. Mu gode ma Allah. Har yanzu dai Allah bai hana mun abin da za mu sai waɗannan abubuwan, sai dai mu sai su da tsadat. Mun gode ma Allah. Wani na can abin da zai sai waɗannan abubuwan sun gagara. Don haka da mu da shi wa ya fi kyawun hali? Mu, kaga sai mu gode ma Allah.
Shi ma duk da yake bai da abin saye ba, Allah ya bashi da lafiyarsa ba. Wani na asibiti, da an ce ya ba da duk dukiyar da ya mallaka a bashi lafiya, duk zai basuwa. Kai kuma kuɗi an baka da, amma kana da lafiya, ga kana shaƙin iska lafiya lau, ba abin da ke damun ka illa talauci. Kaga sai ka gode ma Allah, ka fi shi kyawun hali. Can ma asibitin gwargwado da ka kalli rashin lafiya wani ka san taka karamata, kai ma sai ka gode ma Allah. To haka ake so mu zama masu godiyar Allah, ba 'yan kuka ba. Kullum duk abin da an ka ba haka koke, duk abin da an ka ba haka koke, daɗa hakukan ya cimma. Ba son tabi'ar kuka ya ku musulmi. Godiyar Allah. To duk wanda an ka ba zuciya mai godiyar Allah, to an bashi alkhairin duniya da lahira. Na biyu, wa lisanan zakiran, da harshe mai yawan ambaton Allah. La yazalu lisanuka radaban min zikrillah. Ba mun yoshi ba baya. Annabi yake ba da ya ce kakka bari harshen ka ya gushe yana danye daga ambaton Allah. Kullun ka zan cikin ambaton Allah. To horewa ce ka zan cikin ambaton Allah. Ba ka ganin wasu ga sunan majalisa, in an ka zauna majalisa sai a yi awa 2, awa 3, awa 4, awa 5 ba a komi illa hirar duniya. Salati ko ƙwara guda cikin awoyin ga ba awa manzon Allah ba. Ba a jawo wata aya ta Alƙur'ani an kai tadabburin ta ba, a jawo wani hadisi ba, a ɗauko wata magana ta addini ba. Hirar duniya daita, APC ta yi kaza, PDP ta yi kaza, Buhari ya yi kaza, Aminu Waziri ya yi kaza, Matawallin Zamfara ya yi kaza, Shehi ya yi kaza, haka dai. Min ruwanka duk abin da sun kai. Su sun san inda dare ya ci musu jama'a, da Matawallin Zamfara da Shehi sun kama ko ba su kama ba. To kai kana nan cikin inuwa yunwa cikin kaɗai ta, amma kana can kana maganar su. Min ruwanka da su? Wacce ma faɗa su kai, waɗan komi ba su yi, duk bori guda suka wa tsafi. Ta zuwa ambaton Allah. Ina fatar kun fahimta. Haka nan, ai wani kaza, ai wani APC zai koma, ai wani PDP zai koma, ai wani kaza APC da bironka da APC da PDP, me albarka APC, wace albarka PDP da APC ta yi muna? Babu wanda adda albarka ciki, da APC da PDP duk la'anannun fatoci ne, bironka da su. Ka ce ka ɗauki Ƙur'ani ka karanta, bai yi ma labarin APC da PDP tambaɗan banza, kayan shedan. Fatin Yahudu. Ko akwai fatin manzon Allah ciki? Ka san akwai wani yaro 2015 ya bugo mini, mun yi awa 2 muna gardama, sun ya kai ya gamsar da ni cewa APC fatin musulunci ne. Yanzu fa, na musulunci ne? ‘Yan neman ga. Ai dama an gaya muku jiki magayi. Akwai bambanci tsakanin APC da PDP? Duk guda ne. Duk taron menene? Azzalumai. Mafi yawan mutanen APC ba na PDP ne suka koma can ba? Eh? A wai misali dai, mafi yawan waɗanda a can yanzu gaggan APC, ai duk na PDP ne, waɗannan ne da na kashe ƙasa ba, an ce PDP kashe ƙasa ba. To waɗannan ne da aka kashe ƙasa su ne suka koma can. Ina mai bibbinne ku? Suwa sun kar, ko cikin PDP su wannan lalata PDP ba su ba. To yau yana ina? Yana can APC, kuma sai ka ce mai APC ta ƙwarai ce. Mista ta zan ta ƙwarai. Da APC da PDP duk guda ce. In kana shiga ka shiga, ka san ka shiga tambaɗa. Wanda duk ka shiga, ka shiga tambaɗa. Kakka ce ka shiga abin ƙwarai. Wanda duk ka yi ka yi tambaɗa, ka zan tambaɗaɗɗe. Kakka ce ka yi abin ƙwarai. Babu na ƙwarai ga iccen kushewa, in ji mata. Ko akwai? Kun san kushewa? Me kushewa? Kabari. Mata sun ka ce to babu na ƙwarai ga iccen kabari. Su gare su. Don Allah ya shiryar da mu. To da a tsaya firar duniya jama'a, a kama ambaton Allah. To horewa ce ta Ubangiji, baiwa ce ta Ubangiji ya baka harshe mai ambaton Allah. Duk inda ka zanna ambaton Allah kake yi. Kun ba irin ambaton Allah mutanenmu ba, sai ga mutum da riƙe da tasbaha, yana ƙidaya, yana hira. Shi yasa Inyamuri ke tambaya, wai su musulmi su sun kai kowa kuɗi halal? An ka ce, ya ce kullun shi gane yake cikin ƙidan kuɗi suke. Shi ya ɗauka ƙidan kuɗi ne ake yi. Eh? Ka gaji. Don haka kullum ka zan cikin ambaton Allah, to wannan Allah ya baka harshe mai yawan ambaton Allah, baiwa ce da wurin Allah. Allah ka sauwaƙa muna.
Maimakon a zauna a yi ta fira, a yi ta sauraren kaɗe-kaɗe, a buɗe rediyo, ka yi awa guda kana sauraren rediyo, a fidda wannan makaɗi, a sa wannan, a fidda wannan ashararu, a sa wannan, ka ɗauki Ƙur'ani ka karanta. In ka gaji da ka karanta ka gaji, sai ka aji ka kama zikiri, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi. In ka yi tasbihi ka gaji, ka kama wa annabi salati. In ka yi salatin masu yawa, ka yi istighfari. Haka dai. Sai ka ci ribar rayuwarka ya kai bawan Allah. Ya fi ma zamna a hirar siyasa. Siyasa gada bata barkata mana komi ba illa koma baya. Allah ka shiryar da mu. To shine abu na biyu, duk wanda Allah ya ba harshe mai yawan ambaton Allah, an ka ce an bashi alkhairin duniya da lahira. Na uku, wa badanan alal bala'i sabiran, duk wanda an ka ba jiki wanda yake mai yawan hankuri ga bala'i, wanda ‘yan Allah ya jarabci jikin nan da bala'i yana hankuri bai raki, to shi ma an bashi alkhairin duniya da lahira. Kaga hankuri ba kwanakin baya mun kai magana game da hankuri ba. Kaga hankuri har akan bala'i wanda Allah ke jarabtarka yana cikin nau'ukan bala'i guda uku da nace muku ko? Hankuri ga biya Allah, hankuri ga barin saba ma Allah, sannan hankuri ga jarabawar da Allah zai jarabtarka da ita, shine bala'i. Allah ka ba mu hankuri. To duk wanda an ka ba jiki mai hankuri akan jarabawa, Allah ya jarabce ka da rashin lafiya, ka yi hankuri, ba duk inda wallahi ban da lafiya, wallahi kai da ka ciwo, wallahi kwanan ka da wato lafiya lawa ka faɗa ma kawai ciwon kai na kwana guda sai kowa ya jiya, sai ka yi hankuri mana. Eh, in dai ba ka faɗi da nan su taimaka ma kila ko akwai magani ko su haɗa maka maganin rashin lafiya ba, amma dai ka zan kullun cikai ƙara Allah baka da lafiya, to in baka da lafiya mi za mu yi ma? Mi mutane za su yi ma baka da lafiya? Za mu sa ma lafiyar. Ka gani ana son hankuri ko? Allah ya ba mu jikunkuna masu hankuri akan bala'i. Sannan sai abu na huɗu, duk wanda an ka ba jiki mai hankuri ga bala'i, an bashi alkhairin duniya da lahira. Sai abu na huɗu, mata wadda ba ta neman zaluntarsa, ba ta neman ha'intarsa ga kanta, tana tare da shi kuma tana tare da wasu gayu, ba ta haka nan. Ina fatar kun fahimta. Ba ta zaluntarsa, ba ta ha'intarsa ga ainihin kanta, hakan ga ba ta ha'inta mijinta ga dukiyar mijin. Tana kula da dukiyar mijin ko bayan bayanan kamar yadda take kula da ita lokacin da yake nan. To duk wanda an ka ba waɗannan abubuwan guda huɗu, an ba shi alherin duniya da lahira. Sai dai kamar yadda nace muku, wannan hadisi hadisi ne da'ifi. Allah ya shirya da mu. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala la yadhkurunna Allaha aqwamun fid dunya ala al-furush al-mumahhada yudkhiluhum ad-darajatil ula. Rawahu Ibn Hibban fi sahih min tariqi Darrajin an Abil Haytham. Hadisi na gaba shi kuma an karɓo shi daga Abu Sa'id al-Khudri, yarda Allah tabbata gare shi. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kala, cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, la yadhkurunna Allah aqwamun, lalle wasu mutane za su rinka ambaton Allah fi duniya, nan duniya, alal furshil mumahada, akan shimfiɗu waɗanda an ka shimfiɗa. Za su zauna bisa shimfiɗu shimfiɗu shimfiɗaɗɗu, kamar shimfiɗɗar misali ta masallaci, shimfiɗar gidanka. Wasu mutane nan duniya za su zauna suna ambaton Allah akan shimfiɗu almumahada waɗanda an ka shimfiɗa, yudkhiluhum ad-darajatil ula, Allah tabaraka wa ta'ala da suke ambata, da suke ambato, zai shigar da su darajoji madaukaka. Menene darajoji madaukaka? Aljannatai. Wasu mutane, kamar hadisi yana cewa wasu mutane za su zauna nan duniya suna ambaton Allah bisa shimfiɗinsu, ma'ana cikin ni'ima, ba wata tsangwama, ba wani tashin hankali. Shi an ma'anar suna ambaton Allah bisa shimfiɗu shimfiɗaɗɗu. To amma sababi ambaton Allah nan sai Allah ya shigar da su darajoji maɗaukaka. Allah ya ɗaukaka darajojinsu duniya da lahira. Rawahu Ibn Hibbana, Ibn Hibbana ya rawaito fi sayi cikin littafinsa, min ɗariƙi Darrajin, ta hanyar Darraj, an Abil Haytham, shi kuma Darraj ya karɓo daga malaminsa Abul Haytham. Wannan hadisi hadisi ne da ifi. Darrajun Abu Saif da ifi ne ga malaman hadisi. To sababiyya wannan bawan Allah Darraj sai an kace wannan hadisi hadisi ne da ifi. Da ya inganta, mai hadisin ke karantarwa? Yana karantar da mu falalar ambaton Allah.
Ambaton Allah ba wai sai ka te kayi gaja-gaja, ka wahala, ka wahal da rayuwarka ba. Ka zauna cikin natsuwa, samu shimfiɗa mani'imciya, ka zauna ka ci gaba da yi. Sababbiyar zikirin nan da haka yi bisa shimfiɗan nan, Allah zai ɗaukaka darajojinka. Ina fatar kun fahimta. Wannan yana nuna falalar ambaton Allah. Allah ka hore mana mu rinƙa yi. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Abi Musa radiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama masalul ladhi yadhkuru rabbahu wal ladhi la yadhkuru rabbahu mathalul hayyi wal mayyit. Rawahu al-Bukhari wa Muslim illa annahu qala mathalul mayyit mathalul bayt alladhi yadhkuru Allahu fihi wal ladhi la yadhkuru Allahu fihi mathalul hayyi wal mayyit. Hadisi na gaba an karɓo shi daga Abu Musa al-Ash'ari, yarda Allah tabbata gare shi. Abu Musa ya ce ƙalan Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce mathalul ladhi yadhkuru rabbahu, misalin mai ambaton ubangijinsa, wallazi la yadhkuru rabbahu, da wanda baya ambaton ubangijinsa, mathalul hayyi wal mayyit, kamar misalin rayayye ne da matacce. Da mutum mai rai da matacce suna zama ɗai daidai suke? Me bambancin su? Wannan yana da rai, yana ayyukan alkhairi, ya tashi yayi sallah, yayi azumi, yayi nafila, yayi sadaka, yayi sada zumunta, yayi mi. Amma matacce fa aikin komi baya yi. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya buga misalin mai ambaton Ubangiji da wanda bai ambaton Ubangiji. Mai ambaton Ubangiji shi an misalin mutum mai rai wanda yake yana ayyuka. Wanda bai ambaton Ubangiji ya zan duci, shi ko shi an misalin matacce. Bai da bambanci da matacce, bai da wani amfani. Yadda ka san matacce ba a sa shi wani aiki, baiwa kai ne wani aiki, baiwa wani, bai amfanar da kai ne, bai amfanar da wani. To haka misalin wanda bai ambaton Allah. Ina fatar kun fahimta. Kaga yadda ka san mai rai da matacce ba daidai suke ba ga daraja, to hakan ga mai ambaton Allah da wanda bai ambaton Allah su ma daraja su ba ɗaya ba. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun karwaito shi. Kaga hadisin masahihi ne, muttafaqun alaihi. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. Illa annahu qala, sai dai shi Imam Muslim ga ruwayarsa ga yadda ya kawo tashi riwaya nan, ya ce mathalul baiti alladhi yuzkaru Allah fihi, misalin gidan da ake ambaton Allah cikin sa da gidan da ba a ambaton Allah cikin sa sai dai kaɗe kaɗe da masha'a, kamar misalin rayayye ne da matacce. Don haka gidan kowa kowa ya tanadi wurin da yake ambaton Allah. Ka gani ai abin ga in ka gina gida to sai ka yi ɗaki matsayin masallaci. Ba masallaci inda kake hamsu salawatu ba, a'a, inda kake sallolinka na nafila, karanci karancinka, wurin danka da sauran abubuwa. Tunda can cikin gida kaga ga yara ga mata ba su barin ka kai cikin natsuwa. Ina fatar kun fahimta. Sannan su ma mata a sawo musu ƙur'anai, a umarce su da rin karatun ƙur'ani. Kada gida ya zamba a karatun ƙur'ani iyaka kaɗe kaɗe kawai. Kowa ya rinka kula da mutanen gidansa. ‘Yan mutanen nan, ‘yan wasan kwaikwayon nan na Kano da sauran ‘yan wasan kwaikwayon nan na Hausa, kakka yadda kasusuwansu na shiga gidanka. Suna cewa wai koyar da tarbiyya suke, to ga wanda bai da tarbiyya, wanda bai da tarbiyya na koyar da tarbiyya, lalata tarbiyya dai suke yi. Ina fatar kun fahimta. Su kansu ba su da tarbiyya. To ya za a yi wanda faƙi da shi lam yutihi, wanda bai bayar da abu ya za a iya ba sai ba zai ba sai ba. Eh? Ka gani, don haka su ma ba su da tarbiyya. Kana gani ga sunan maza da mata, ba muharramai ba, ba ajnabai ba, ba muharramai ba, amma ga suna intermingling. Ina fatar kun fahimta. Sauran dai abubuwa ana waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe da raye-raye da sauran. Wannan shine tarbiyya, ko da tarbiyya. Don haka a kakka yadda su ɗauko ma kasusuwa. Maimakon haka nan samu kasusuwan malamai na wa'azi. Su ma malamai ina baka shawara, kakka kai ma matanka da ɗiyanka kasusuwan bidiyon malamai. Waɗannan malamai ‘yan mi sunansu? ‘Yan bula kashe aure. Kada ka kai musu kasusuwan bi, kada ka kai matanka kasusuwansu. In matarka na kallon waɗannan malaman rena ka ta kai. Waɗannan malamai ba ka ganin wanda suka sawo riguna masu asake kamar makaɗa.
To kai kuma da ƙiƙaƙƙen jallabiya, ina matar ke koma ganin girman ka? Amma samu audio. Audio, ku zanka kai ma matan ku audio, kar ku kai musu bidiyo na malaman nan. Ko babu komi dai haramun ne suna kallon malaman. Haramun ne ko ba haramun ba ne? Haramun ne. Don haka Sunna TV ka kashe inda aka ganin hoto, iyaka murya kawai ta ka saurare ta ji wa'azi. In za ka sayo kasa, in za ka sayan kasa ɗin Bello Yabo, haka sai na bidiyo, in dai gidanka za ka kaiwa, sai na audio. Gemin nan na Bello Yabo ya isa ta ce wallahi ina son mallamin nan saboda. Ina fatar kun fahimta. Balle don haka in za ku sai ma matan ku kasusuwan wa'azi, ku sai na audio, kar ku sai na kallo. Ba wani abin kallo ga malaman. In ma kana kallon sai su rage ma imani. Ƙwarai kuwa. Ba ganin rigunan da suka sawa? Yanzu irin ku da an matasa 'yan makaranta, ba ku da ƙarfin waɗannan riguna. In kuna kallon rigunan da malamai ke sawa masu adandani, an yi ado, abu ya koma ƙazanta da su da alaramomin su. Abu ya koma hauka. Yanzu abu ya koma gwadin riga ba gwadin ayoyi ba. Malamai sun koma 'yan kuri riga. I am sorry. Sun koma 'yan kuri riga. Yanzu irin ku matasa da kuna 'yan makaranta ba ku da zarafin riguna. In ka ga mallami da wata riga bikin bikin an yi mata wani aiki, me zai faɗo? Allah shi gwada min na gama karatu, na gama makaranta, na fara aiki don in irin rigan nan. To kaga in ka fara aiki albashin ka bai isa kai irin rigan nan, me zai faruwa? Ko da da rashin gaskiya sai ka te kai irin rigan nan ta mallan. To mi an ranar wa'azin da ka saurara nashi ya kai ka ga rashin gaskiya. Don ku bar kallon hotunan su, ku zan ka saurari muryoyin su kawai. In kuna kallon hotunan su, rage muku ma imani suke yi. Daga mallami, abin da a mallami ya yanke geme, ya mai da geme wanda kasan non aran. Me a wani kallon hoton wannan malamin? Eh? Ko ko malami gemu ne yayi fari irin nawa, amma yayi dayin da baƙar kala. Baƙar kalan nan da annabi, hadisi nan cikin Abu Dawuda, manzo Allah ya ce duk wanda ya rina furfurarsa da baƙar kala, ko ƙamshin aljanna ba zai shaƙa ba. To mi an ranar kallon irin wannan? Don haka ku rinka sauraren su ɗai, ku bar kallon su. Ina fatar kun fahimta. Kallon su musiba ne, sai su fitine ku. Ka kwaɗaitar da ku waɗannan riguna, kai ma sai ka yi irin su. Tunda harkar yanzu ta koma kuri riga. Ba ƙoƙarin aka yi a karantar da addini ba, kowa sun ya kai dai ya nuna rigar da ya sawo riga. Bayan kuma sun sani ga ubansu nan, wane ne baban masu wa'azi duka Najeriya? Mallam Abubakar Gumi. Mallam Abubakar Gumi ya riƙa muƙamin da ba riga ba, duk abin da yake so yana iya yi. Amma ya ƙare da jallabiya. Bai mutu da mutuncinsa ba. To su ga su nan da yake ba su bi hanya, sun saki hanyar ubansu, sun bi duniya. Ga sun tun suna da rai, ga sun suna ta nakasa. Sun nakasa ko ba su nakasa ba? Wa'azi ɗaya aka yi ma bai da wani tasiri. Allah ya shiryar da mu. Ba na ce rigunan haramun ba ne, amma dai gaskiya abubuwan da ake yi sun fara wuce wuri. Ha? Ba na ce rigunan haramun ba ne, amma dai ya kamata, ko da kana da riga mai wasu adandani, adandani, adan, kamata ya in ka zo wa'azi ka cire ta don tausaya ma almajirai, kada ka sa ma almajirai wani tunani. Ka gani, duk irin rigunan bai kamata ana sawo su ba, iyaka dai Allah ya sawaka. Ka bar rigar ka can ka sa ma matarka ta gani, ko in za kana wurin ɗaurin aure ko, amma in za kana wurin wa'azi ka samu jallabiya ko riga wadda ba ta da jan hankali, kada ka fitina almajirai da sauran matan kuma da za su kallon ka. To Allah ya shiryar da mu. To yanzu dai haka manzon Allah ya buga misali, ya ce mathalul ladhi yadhkuru rabbahu, misalin mai ambaton ubangijinsa, wallazi la yadhkuru rabbahu, da wanda bai ambaton ubangijinsa, mathalul hayyi wal mayyit, kamar misalin rayayye ne da matacce. Rayayye da matacce. Don haka mu zama masu ambaton Allah ya ku jama'a. Ga riwayan Muslim ya ce mathalul baitul ladhi yuzkaru Allah fi, misalin gidan da ake ambaton Allah cikin sa da gidan da ba ambaton Allah. Inda ba ambaton Allah me ake yi cikin sa kenan? Kaɗe kaɗe da sauran abubuwa na masha'a, wanda mafi yawan gidajen musulmi yau haka suke. Mafi yawa kaɗe kaɗe sun fi yawa. Da wayoyi. Yanzu yan kace a bincike wayoyinku, ga kunan ustazai kuke ko?
Kun zo kun tsura mini ido. Mafi yawan wayoyinku ba wa'azi a ciki ba, kaɗe-kaɗe a ciki. Illa ‘yan kaɗan. To ina ustazu, ina kaɗe-kaɗe? Maimakon kaɗe-kaɗe, yanzu ga makaranta nan, ka samu ƙira'ar Sudaisi ka sa ga wayarka, ka samu ta Aliyu Jabir ka sa ga wayarka, ka samu ta Shuraim, ka samu ta Alaramma Ibrahim Suleiman, ka samu ta wane ne? Nasiru Gwandu, ka samu ta Mallam Yahuza Bauchi, ka samu ta Abubakar Adam. Ga dai makaranta Alƙur'ani nan masu zaƙin murya da na Larabawa da namu na gida. Duk yadda da abin nan yake, ya fi sauraren kiɗi. In ka saurari wannan ta gundure ka, sai ka juya ka saurari. Ya ka saurari wannan makiɗi, ka saurari wannan makiɗi a shararai. Kiɗe-kiɗin nan, Abdullahi ɗan Mas'udu ya ce kaɗe-kaɗe yadda kun ka san ruwa suna tsirar da hakukuwa, ‘yan an yi ruwa ba sai haki ya fito ba. To yadda kun ka san ruwa na tsirar da haki, haka kaɗe-kaɗe, sauraren kaɗe-kaɗe ke tsirar da munafunci cikin zuciyar mai sauraren su. Haka ga mutane sun koma munafukan Allah sababi ya sauraren kaɗe-kaɗe. Ya an ka sama, shi yasa duk mai sauraren wa'azi ga rediyo, to babu yadda za a yi imani. Wanda addini ne ga rediyo ya dogara gare shi ya addini, to bai imani. Me yasa? Saboda yanzu rediyo na iya sa tafsiri. A ɗauko tafsirin Malam Ja'far ko tafsirin Malam Abubakar Gumi ko tafsirin duk dai wani malami. Ana sawa, ana cirewa, sai a biyo baya da kiɗa. To yawan tafsirin ɗazu zai tasiri cikin zuciya ko kiɗan da ya biyo baya? Kiɗa. Sannan programs na addini ba su yi yawan programs na kaɗe-kaɗe ba. Don haka in ka ce rediyo ka dogara gare shi ga addininka, abadan ba za ka yi imani ba. Allah ya shiryar da mu. Don haka wannan duk dai yana nuna muna muhimmancin ambaton Allah. Allah ka sauƙaƙa mana ambatonka. To, mu ci gaba? Mu bari haka nan ko? To dama duk sauran waɗanda attahi da'ifai na illa guda. Don haka bari mu tsaya ga wannan muttafaqun alaihi ko? Abinda ni faɗi daidai Allah shi ba mu lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya afku Allah shi yafe mini ya shafe cikin zukatanku. Sannan kun ga ga canji an samu ko? Ga sabon teburi, ga sabuwar kujera irin ta famanan sakatarori. Kujerar nan mai juyawa haka, kun gani? Sannan ga wani majigi nan da baya wani ya samu na wani bawan Allah. Wani bawan Allah ne, Lagos yake zaune, amma ɗan uwanmu ne nan, amma Lagos yake. To yana kallon wannan wa'azin, yana biye da wannan wa'azi tiryan tiryan ga YouTube. Sai ya ga teburin nan ya zama very local da kujerar nan, an wuce yayinsu. Sannan babu background mai kyau, don haka yana zuwa hutun sallah yadda ya caccaɓo mana teburi da kujera. A ɗan sabunta. Ni in don na waɗancan ba su tare min komi ba, ni ba su abin wata ba, ni dai in yi da saƙon. Eh? To amma dai kun gani, ina jin dai ya faranta zukatan mu ko? To muna roƙon Allah ya saka mishi da alkhairi. Allah ya biya shi, ya kare shi, ya sa ma dukiya ta yi albarka, ya shirya da mai da zuri'a nai, ya zuri'a ta yi. Ga mu tare da masu kuɗi kusa, amma kaga sun kasa. Wannan tsohon katakon teburi bai ɓata musu rai ba, kaga, amma wani na Lagos abin ya ɓata mai rai, kaga ya taho ya gyara. Na Allah ba su ƙarewa, eh? Allah ya biya shi, Allah ya saka mishi da alkhairi. Allah ya ƙarfafa zukatan masu kuɗin mu su ma su rinƙa yin haka nan. Su bai mana abin ga kuri da kuɗi ɗai. To Allah ya shiryar da mu. To kun ga da yau dai an dawo karatu ko? To a faɗa mu waɗanda ba su sani ba an dawo karatu. Don haka muna roƙon Allah shi muna jagora, ya ba mu iko mu haɗe abin da a daidai. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.